Wata ƙungiya ce mai suna DOB Ecology da ke yaƙi da gurgusuwar hamada ta hanyar koyawa mazamna karkara sassabe na zamani ta ɗauki alwashin sake raya wani fili a garin Alela a cikin gundumar Birnin Konni da ke kasancewa cibiyar ƙaramar hukumar wannan karkara ko kuma meri a Faransance.
Ina son na sanar da ku cewa wannan ƙungiyar na DOB yana cikin shekara ta biyu, kuma a cikin shekara ta farko DOB ta samu nasara sosai a wannan kwamin ta Alela a wajen sassaben zamani. A bana banda sassaben zamani, DOB Ecology ya ɗauki alwashin raya hili na Meri ko kuma ƙaramar hukumar Alela.
Ma'aikatar gandun daji ta gundumar Birnin Konni ita ce ke da alhakin sawar ido da kawar nata tallafi a kan wannan aikin na raya wannan wurin da ya riga ya zaizaye.
Muna cikin karkarar Alela inda ƙasa ta zaizaye a cikin gari da ma cikin gonakai, domin babbar shaida shine a nan a cibiyar Meri ko kuma ƙaramar hukuma. Al'ummar wannan karkarar sun tabbatar da wannan matsala domin ƙasar ba ta da haki kuma ba ta da itatuwa.
A nasa ɓangaren, magajin garin Alela ya nuna gamsuwarsa game da wannan agajin na raya wannan hilin da DOB Ecology ta kawo musu.
Kamar yadda kuke gani, hili ba shi da itatuwa kuma ba shi da haki saboda matsalar canjin yanayi. Kenan wannan ƙoƙarin da DOB za ta kawo muna faɗuwa ce ta zo daidai da zama, domin al'umma ta goyi bayan wannan aikin.
Wannan aikin na raya hilin da ke ɗauke da ma'aikatar magajin garin Alela yana farantawa al'ummar Alela da rayuwa, kasancewa wurin ya tagayyara sosai. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.